Shugaban Amurka Trump ya fusata da matakin Isra'ila na daƙile shigar da agaji Gaza. Turkiya ta zargi Isra'ila da nuna zalunci bayan tare jirgin ruwan kayan agaji zuwa Gaza. Rasha ta ce har yanzu tana da alaƙa mai kyau da Afirka duk da ficewar dakarun Wagner daga Mali. Shugaban Amurka Donald Trump na shirin tattaunawa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a wannan rana ta Litinin, sakamakon fusata da ya yi kan matakan Isra'ila na daƙile shigar da kayan agaji zuwa yankin Gaza na Falasɗinu. Wasu jami'ai biyu na fadar White House sun shaida kamfanin dillacin labarai na Reuters cewa Mr. Trump ya gargaɗi Netanyahu da kada ya ɓata shirin da Amurka ke yi na ƙulla yarjejeniya da Iran wajen ganin ta jingina shirinta na haɓaka makamin ƙare dangi na nukiliya, wanda tattaunawar cimma maslaharsa ta yi nisa. A kwanan nan ne Iran za ta miƙa Amurka sabon tayin cimma yarjejeniyar ta hannun ƙasar Oman, wanda ya hannun riga da muradin Amurka, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya sanar a wannan Litinin. Turkiyya ta caccaki matakin da Isra'ila ta ɗauka a Litinin ɗin nan na tare jirgin ruwan da ke tunkarar zirin Gaza ɗauke da kayan agaji, bisa jagorancin 'yar gwagwarmayar kare muhalli Greta Thunberg, 'yar asalin ƙasar Sweden, wanda ta bayyana shi a matsayin tsantsan zalunci. Wannan na cikin sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ta fitar yau, inda ta ce kama jirgin ruwan mai ɗauke da mutane 12, ciki har da 'yan ƙasar ta biyu, ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa, kasancewar suna kan hanyar ta zuwa Gaza ba wai ruwan Isra'ila ba. Kuwa shekarar 2010 dakarun sojin Isra'ila sun taɓa kai hari kan wani jirgin ruwan Turkiyya mai ɗauke da kayan agaji da ke kan hanyar zuwa Gaza, inda suka kashe fararen hula 10, dukkansu 'yan Turkiyya. Lamarin da ya janyo cacar baka mai zafi tsakanin ƙasashen biyu, waɗanda sai a shekarar 2022 suka mayar da hulɗar diflomasiyya tsakaninsu. Firaministan Kanada Mark Carney ya alkawarta kashe biliyoyin kuɗi a bana wajen sayan makamai da kuma ƙarfafa tsaro domin cika muradin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO da ke buƙatar kashi 2% kan tsaron arzikin da kowace ƙasa ta samu a duk shekara. Mr. Carney ya sanar da hakan yau Litinin a daidai gabar da ƙasarsa ke shan matsin lamba daga Amurka da ma saurorin mambobin NATO, sakamakon yadda take kashe kashi 1.4% kacal kan sha'anin tsaronta a duk shekara maimakon kashi 2% da ya kamata. A ranar 28 ga watan Afrilun da ya gabata aka zaɓi Carney a matsayin firaminista, inda jam'iyyarsa ta alkawarta sanya waɗannan kuɗaɗe nan da shekarar 2032. Shi kuma ce zai yi hakan a shekarar 2030. To amma yanzu ya sauya shawara, inda ya ce ganin ya fara daga bana a ƙoƙarinsa na tabbatar da cewa zai goga kafaɗa da shugaba Trump na Amurka ta kowace fuska, kamar da yadda ya alkawarta lokacin yaƙin neman zaɓe. Rasha ta sha alwashin ƙarfafa alaƙarta da ƙasashen nahiyar Afirka, musamman ta ɓangaren harkokin tsaro da diflomasiyya, kamar yadda mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya sanar yau Litinin. Mr. Peskov na faɗin hakan ne a matsayin martani bayan ficewar dakarun haya na Wagner daga ƙasar Mali a ranar Juma'a. Yana mai cewa har yanzu dakarun Kremlin na ci gaba da mu'amala da ƙasashen yammacin Afirka duk da janyewar Wagner. Ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar, waɗanda yanzu haka ke hannun sojoji, na fama da ayyukan ta'addanci shekara da shekaru, amma har yanzu hukumomi sun gaza daƙile wannan matsala, inda ake ci gaba da samun asarar rayuka da dukiyoyi marasa adadi. To ƙarshen labaran duniyar kenan, za mu shiga fagen shirye-shiryen da muka muku tanadi, a yi saurare lafiya.
DW hantsi leƙa gidan kowa.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare a shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Shiri na musamman ko kuma a wannan makon, ko in ce a wannan karo, me za mu tattauna, Binta?
Za mu tattauna batun dimokuraɗiyya ne a nahiyar Afirka, musamman ma a Najeriya da ma ƙasashen da sojoji suka karɓa iko.
Lallai kuwa an cika shekara 26 da fara mulkin demokradiyya a Najeriya kenan a wannan shekarar.
A wannan makon ne ma za a yi bikin cika shekaru 26. Shin Waɗanne nasarori ne za a iya cewa yanzu haka Najeriya ta ƙirga tun bayan dawowa kan turbar dimokuraɗiyya?
To, za a ce alhamdulillah, tunda dai an cikin shekara 26 ɗin nan dai demokaradiyya a Najeriya ta miƙe, ba a samu tangarɗa na juyin mulki ba. Ko da ma dai ana ce akwai jita-jita dai, duk da bai tabbata ba dai, ba magana juyin mulki. Kuma demokaradiyya ɗin, kamar yadda aka faɗa, abu ne dama ake yi saboda karuwar al'umma da jin daɗin al'umma da ci gaban ƙasa, kamar yadda sauran ƙasashen da suka ci gaba a duniya suke yi.
Cikin shekara 26. To lallai, da kuma watakila ina alƙiblar demokradiyyar a nan wasu shekaru 26 masu zuwa kenan, ko Binta?
Haka.
Idan mutane suka gane alfanu a irin ƙarfin da suke da a matsayinsu na masu jefa ƙuri'a, to za su kai ga yanayin da cewa duk wanda ya suka ba dama ya watsar da wannan dama, to ba zai sake samun irin wannan dama daga gare su ba.
To Salihu Adamu Usman ne dai da kuma
Binta Aliyu Zurmi.
Za mu kasance tare da ku.
Akwai kuma manyan bakinmu da muka gayyato a cikin shirin.
Na farko Farfesa Jafaru Tahir, wato malami kenan a jami'ar jihar Yobe a sashen siyasa da kuma tarihi.
Da kuma Dr. Ibrahim Baba Shatambaya, malami a sashin nazarin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo a jihar Sokoton Najeriya.
To masu sauraro, sai in ce ku kasance tare da mu saboda akwai rahotanni ma baya ga fashin baki da su masana za su yi akan wannan maudu'in namu.
To madalla. To Salihu, bari mu yi shimfiɗa da rahoton da Uwais Abubakar Idris ya aiko mana daga Abuja, Najeriya akan cikar ƙasar shekaru 26 akan mulkin dimokuraɗiyya.
A shekarar 1999 ne dai Najeriya ta samu nasarar sake kafa mulkin dimokuraɗiyya bayan da aka katsa hanzarin sojojin da suka yi katsalandan a harkar mulkin ƙasar na tsawon shekaru 16. Wato shekarar 1983 zuwa da 99 kenan. Gwagwarmaya ce mai ƙarfi aka yi da ke cike da tarihi kafin kaiwa ga sake kafa jamhuriya ta huɗu bisa tafarkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Farfesa Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja.
Gwagwarmaya aka yi ta yi, an kafa ƙungiyoyi na rajin dimokuraɗiyya, an yi ta abubuwa su zanga-zanga da tarurruka da ƙungiya-ƙungiya ta 'yan siyasa, a kafa jam'iyyu, kuma an yi ta samun cikas, an yi ta samun tashin hankali da koma baya da rashin zaman lafiya da ma barazana. Hatta ɗiyocin ƙasar ma an mata barazana, waɗansu sun barazana cewa za su balle har sai an dawo da dimokuraɗiyya. To saboda haka ita wannan jamhuriya ta huɗu za a iya cewa jamhuriya ce wadda aka kafa ta a cikin tsananin rigingimu da kuma husume-husume.
A shekaru 26 an ga yadda amfani da kuɗi a tsarin siyasar Najeriya ya tasiri sosai, domin ta kai ga masu zaɓe suna sa ido kan abin da za su samu. Wannan ya sanya siyasar da mata kara yin mugun tsada. Injiniya Buba Galadima gogaggen ɗan siyasa ne a tarayyar Najeriya da ya ce kowane ɓangare yana da laifi.
Kaɗan ma muka gani, mu kanmu talakawan muna da namu laifi, tun da za ba ruwanmu da wani mutum sai wanda ya ba mu kuɗi, ko wanda zai ba mu kuɗi, ko wanda yake ba da kuɗi. To ai ka gani kuwa, duk wanda ya ci ladan kuturu dole ya masa aski. Inda za mu iya jajircewa mu al'ummar Najeriya ko kuma talakawan Najeriya, ka zo da kuɗinka mai maka dukan tsiya, ka zo da kuɗinka mu tile ka, ai da kuɗin bai amfani ba, kuma ubangida ba zai amfani ba. Wanda al'umma suke so shi zai tabbata. Amma yanzu ni Buban nan da na fara cewa ina son wani abu, sai a ce ai bai da kuɗi ko bai ba da kuɗi, ko da al'umman sun sani cewa ni zan iya tsamo musu kitse a wuta. To ai kaga laifin namu ne.
Zamani akan ce riga, domin a wannan jamhuriya ta huɗu an samu sauyi daga siyasa bisa aƙida zuwa don neman abin duniya. Wannan ya sanya an ga wasu 'yan siyasa na tsayuwa ta gwamin jaki. Farfesa Hussaini Tukur masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar jihar Nasarawa.
Siyasa ce ta neman kuɗi. Mafiya yawan 'yan siyasa ba suna yi don jama'a ba, amma za ka ji ana cewa a ainihin ana so a kwato 'yancin talakawa ne, ana so a kawo ci gaban al'umma da sauransu. Amma duk ɗan siyasa Na yi maka jam'u irin na babban jahili. Ana yi ne dan ainihin me za a samu. Saboda haka tun da jari hujja ce, za ka samu dole a samu munafukai masu raba kafa, kuma shi duk inda ainihin kakarsa za ta yanke saƙa, to nan ne gida.
Wani sabon tsari da ya bayyana a shekaru 26 na dimokuraɗiyyar Najeriya shine siyasar Ubangida, inda in baka da wanda ya tsaya maka baka ma tunanin tsayawa takara. Har ila yau ga Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Abuja.
Wato abin da ya kawo a taƙaice kawai shine saboda rashin kwari ko rashin katabus na jam'iyyu.
Amma ina aka dosa bisa ga yadda al'amurra suke ga dimokuraɗiyyar Najeriya? Har ila yau ga Injiniya Buba Galadima.
Wannan rashin aƙida za ta zalunce mu, za ta cuce mu, za ta ci gaba da raunana. Akwai waɗanda yanzu inda za a ba su kuɗi suna iya zuwa, mu da muke ma ƙoƙarin fahimtar da su mu waye musu kai, sai su buge mu akan wata kwanar.
A yanda Najeriya ta kwashe shekaru 26 tana mulkin dimokuraɗiyya, duk da matsalolin da aka samu, ƙwararru na bayyana cewa an samu nasarori masu ɗimbin gaske, musamman samun nasara ta sauya hannun mulki daga dimokuraɗiyya zuwa dimokuraɗiyya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa.
To aka ce dimokuraɗiyya wai tsarin mulki na al'umma don al'umma kuma daga al'umma.
Haka dai.
Shekaru 26 tun bayan da Najeriya ta koma ga wannan tsari na mulki. Shin ya wannan tafiya take a ƙasar da ke da mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka?
Sunana Dr. Ibrahim Baba Shatambaya. Ni malami ne a ɓangaren nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto, Najeriya.
To, ni ma sunana Professor Lawan Jafaru Tahir, malami ne a nan sashin da ke koyar da tarihi a Jami'ar Jihar Yobe da ke nan Damaturu.
To ina ga Binta, bari in bari ki fara yin tambaya ta farko. Tunda na ga ni in aka cire shekaru na cikin shekarun da demokradiyya ta yi a Najeriya, ina ga abin da zai rage ba zan so in faɗa. Don haka ke ce kika shaidi mulkin soji sosai ko kika ga demokradiyya.
Kana da abin faɗi sosai. To tambaya ta farko za ta fara zuwa ne ga Farfesa. Farfesa, shekaru 26 kenan da Najeriya ta koma ga mulkin dimokuraɗiyya. Ya zuwa yanzu ya kake kallon wannan tafiya?
To, za a ce alhamdulillah, tunda dai an cikin shekara 26 ɗin nan dai demokaradiyya a Najeriya ta miƙe, ba a samu tangarɗa na juyin mulki ba. Ko da ma dai ana ce akwai jita-jita dai, duk da bai tabbata ba dai, ba maganar juyin mulki. Kuma demokaradiyya ɗin, kamar yadda aka faɗa, abu ne dama ake yi saboda karuwar al'umma da jin daɗin al'umma da ci gaban ƙasa, kamar yadda sauran ƙasashen da suka ci gaba a duniya suke yi. To amma in kin duba za ki ga cewa gaskiya akwai bambancin yadda ake tafiyar da demokradiyyar Najeriya da kuma sauran demokradiyya na duniya. Dama abin da ake buƙata shine ci gaba wajen siyasa, ci gaba wajen tattalin arzikin ƙasa, ci gaba wajen tsaro, ci gaba wajen kyautata rayuwar al'umma, shine abin da ake buƙata a demokradiyya. Kuma abu mafi muhimmanci da bayar da ɗancin ɗan adam, kowa ya faɗi abun da ra'ayinsa yake so ba tare da ya kaucewa harkar shari'a ba. To amma a taƙaice gaskiya duk abin da na lissafa miki ɗin nan, idan za a baje a fefe, akwai ayar tambaya, shin wannan abun ana morarsa ko ba a morarsa? A taƙaice dai gaskiya muna da doguwar tafiya dangane da harkar demokradiyya a ƙasar nan, tunda ba mu ga abin da ake buƙatar a gani a ƙasa ba har yanzu.
Na'am, to Farfesa, kafin in barka mu koma ga Dr. Ibrahim Sha tambaya, ina ga ka shaidi lokacin da aka yi mulkin soji ɗin nan a Najeriya, kuma gashi an yi shekara 26 na demokradiyya. Misali, idan zaka kwatanta shekara 26 da aka yi a cikin mulkin soji da kuma 26 na demokradiyya ta ɓangaren ci gaba da walwalar al'umma da kuma samar da abubuwa da muhimman abubuwa da mutane ke buƙata, waɗanne shekaru ne zaka ce su ne suka fi yi wa talakawan Najeriya abin da suke zata su gani a ƙasa?
Abubuwan da yake faruwa kafin demokaradiyyar nan ta 1999 ta zo, na farko a ce darajar kuɗin ƙasar nan, na biyu a ce sha'anin tsaro, na uku a ce yadda mutane suke walwala da al'amura Na samun jin daɗin rayuwa, wuta, ruwa da abin masarufi da sauransu. In ka duba za ka ga daga 1999 zuwa yanzu fa duk abin da na lissafa maka nan fa ba fa gaba ike ba, baya fa yake. Domin in ka duba za ka ga sha'anin tsaro fa tun daga wannan lokacin yake taɓarɓarewa, yake taɓarɓarewa, yau a yi a can, gobe a yi a can, jibi a yi a can, duka ba inda bai mamaye a ƙasar nan ba. Ka duba yadda darajar naira nan ta faɗo warwas lokacin da Obasanjo ya karɓi mulkin ƙasar nan, naira nan ko naira 50 dala bata kai ba. Yau ana maganan 1,600 da wani abu. To duk waɗannan abubuwan in za su kasance, to menene demokradiyyar ta haifar? Mu kawai namu muna kwaikwayon ƙasashen yamma ne a ce mu ma muna yin demokradiyya. Amma yadda su suke tafiyar da demokradiyyar su, mu ba haka muke tafiyar da demokradiyyar mu ba.
Idan na fahimce ka, za a iya cewa gwamma jiya da yau kenan?
Wannan duk ko bot kika ce 'yan Najeriya su zo su shiga layi su dangwala su ce da jiya da yau wanne suka fi, ina ganin tun kafin ƙarfe 12 jiya za ta kayar da yau.
To amma Farfesa, shugabannin nan na demokradiyya daga 1999 har zuwa shugaban Najeriya na yanzu Bola Ahmed Tinubu suna cewa sun yi wa 'yan ƙasa abin kirki, musamman abin da ya shafi samar da manyan hanyoyi da kuma gine-ginen wurare na ma'aikatu da kuma samar da ayyukan yi da fitar da mutane cikin fatara. Misali, kai kana ga idan da mulkin soja ne za a iya yin waɗannan abubuwan, kuma musamman in aka zo batun faɗin albarkacin baki da aka san mulkin demokradiyya da ba da dama, kana ga ci gaba da za a samu da anya kuwa za a same shi kamar haka yanzu?
To ai in ka duba tarihi zaka ga cewa akwai ƙasashen duniya waɗanda suka ci gaba a ƙarƙashin mulkin soja. Saboda me ake nema a mulki? Ai adalci da gaskiya da amana ake nema a mulki.
Za mu sake dawowa gare ka Farfesa, amma yanzu bari in je ga Dr. Ibrahim Sha tambaya. Dakta, kai ya kake kallon wannan tafiyar a tsawon waɗannan shekarun?
Ita dama demokradiyya lokacin da aka yi hankoronta da kuma lokacin da aka yi tunanin cewa komawa gare ta zai kai mutanen Najeriya ga ci. An yi duk abin da ya kamata domin a gan cewa an kuɓuce daga mulkin soja. Kuma alhamdulillahi 1999 aka samu dama ƙauracewa zuwa a mulkin demokradiyya. Amma abin da ya kamata mu sa a bayan zuciyarmu shine mutane sun nemi a koma demokradiyya ne ba wai saboda a ce kawai Najeriya tana demokradiyya ba, a'a. Sun nemi a koma demokradiyya ne saboda suna gani ita ce hanya tilo wadda za ta kawo mutane ci gaba, wadda za ta ba mutane yanci, wadda za ta kawo mutane walwala, wanda za ta inganta yanayin tsaro a ƙasar nan, kuma wadda za ta sa kawo ƙasa a turba.
Kamar burinsu ya cika kenan zuwa yanzu?
A ina magana guri ta cika, tunda muna ganin cewa gashi muna cewa jiya ta fi yau. Lokacin da ake mulkin soja mutane sun fi samun kwanciyar hankali da walwala da kuma natsuwa idan ka hada da shekara 26 ɗin nan da muka yi, baƙaƙen shekara 26 wadda muka yi. Kuma abun ban takaici, abun Allah wadai shi ne ƙasa bata kama hanya sa tafiyar da al'amura ta yadda abubuwa za su daidaitu ba. Muna ganin cewa kowace gwamnati ta zo a ƙarƙashin mulkin demokradiyya abubuwa ƙara jagulewa suke.
Amma dakta, inda mulkin soja ne misali yanzu yadda ma muke tattaunawa da kai haka da kuma Farfesa, watakila duka muna cikin fargaba saboda tunanin in muka faɗi wani abun da zai soki gwamnati, a maganar za ta iya zama babbar magana.
Masu hannu masu ruwa da Idan muka yi magana faɗin albarkacin baki, abu guda biyu ne. Shi faɗin albarkacin bakin da kuma amfanuwar da albarkacin bakin zai yi. Kaga ana ganin cewa a ƙarƙashin demokradiyya mutane suna damar faɗin albarkacin bakin su, amma a demokradiyyar Najeriya albarkacin bakin su bai da wani amfani, bai da wani tasiri wurin da ake tafiyar da gwamnati. Duk abin da gwamnati ke yi na ɓatanci da kuma rashin kula da haƙoƙin jama'a, mutane na ta faɗin albarkacin bakin su, amma kuma bai yi tasiri ba saboda ba mu ga sun canza ba. To kaga ko a ƙarƙashin mulkin soja da ake ganin cewa mutane ba su da faɗin albarkacin bakin su, ana samun ɗaiɗaiku wanda suke sadaukar da rayuwarsu suna faɗin albarkacin bakin su, amma kuma bai yin tasiri. To a wannan mahanga idan ka duba za ka ga da cewa babu wani babban bambanci daga tsakanin mulkin soja da muka yi a wannan ƙasa da kuma mulkin demokradiyya da muke ciki yanzu. A mulkin demokradiyya kamar yadda na ce, amfanin faɗin albarkacin baki, amfanin faɗin albarkacin baki shine ya yi tasiri wurin tafiyar da gwamnati, amma baya yi.
Irin wancan lokacin da ake ta kama mutane ana ɗaurewa, dakta.
Saboda haka faɗin albarkacin baki bai taimaki mutanen Najeriya ba.
To za mu sake dawowa gare ka, amma yanzu bari in je ga Farfesa Jafaru. Farfesa, kamar duka dai kun yi maganar demokradiyya ɗin nan tun da aka fara ta a Najeriya ba yadda aka yi zato ba ake gani. To menene a tunaninku yake kawo demokradiyyar matsala a Najeriya da har ya sa ba a cimma burukan da da aka yi tunanin za a cin musu ba idan aka koma turbar demokradiyya?
Yawwa, to abin da yake da akwai abu guda biyu zuwa uku. Na farko, dama ana ganin kamar lokacin mulkin sojan nan.